Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaftin Sadiq kashi na 12. A ɓangaren Futuha, sai da ta ci kuka ta gaji sannan ta ja jiki ta hau saman gado. Ta rasa dalilin da yasa mai kyau yake yin irin haka. Kuka ta kuma rushewa da shi da ta tuna irin yanayin da ta gansa. Haka ta dinga raira kuka, kiran sallar magariba ya sa ta tashi jiki ba ƙwari ta ɗauro alwala tare da gabatar da sallah. Zaune ta yi bisa da duma abin tausayi, ganin tunanin bai fishe ta bai sa ta jawo Alƙur'ani tana karantawa har aka kira sallar isha'i. Bayan ta yi da sallah ne ta ja jiki ta koma kan gado ta ci gaba da raira kukanta abin tausayi. Tura ƙofar ne da aka yi saka ta miƙewa tana kallon ƙofar. Jidda ce tsaye a bakin ƙofar. Ƙarasowa ta yi ɗakin tare da hawa saman gadon tare da cewa, "Anti, ya saka ki kuka?" Murmushi Fituwa ta ƙaƙaro wanda iyakar shi leɓenta ta ce, "Idona ne yake ciwo, Jidda." "Sorry aunty, ki fito falo ku ci abinci, na ji shiru ne baki fito ba ke da Daddy. Shi yasa na biyo ki, Daddy dai ya ce ya ƙoshi, ke ma kin ƙoshin ne?" Ta faɗi zancen tana kallon Fituha. Dan murmushi ta yi tare da cewa, "Ban ƙoshi ba, ina nan zuwa na ci komin dare." Fita Jidda ta yi daga ɗakin, Fituha ta ci gaba da rera kukanta har sai da kanta ya fara ciwo. Ganin ba mai lallashin ta yasa ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya, bacci ɓarawo ne ya sace ta a lokacin. Bangaren Sadiq kuwa, banda juyi a saman gado babu abin da yake yi, tunanin abin da idonsa ya gane masa da ƙyar ya samu ya rintsa. Ko da Fituha ta tashi bayan ta gama kintsawa, direct part ɗin Sadiq ta wuce, a hankali ta murɗa ƙofar tare da shigowa ciki. Cikin salama zaune Sadiq yake saman kujera da laptop a gabansa, kallo ɗaya zaka masa kasan baya cikin daɗin rai. Zaka kana akwai abin da yake damun fuskar nan tasa, babu annuri, ya koma Kaftin Sadiq ɗinsa sak. Bakin Fati na rawa ta ce, "Uncle." Ɗago ido yayi ya kalli Fituha tare da lumshe idanuwa ya kau da kai tare da cewa, "Kinga, ki bar ni da Allah in huta." Sadiq ya faɗa a tsiwace tare da tattara takardunsa da ke gabansa da laptop ɗinsa ya shige cikin ɗaki tare da buga ƙofar da ƙarfi. Har sai da Fati ta razana ta da ya buga ƙofar. Kafar ta kasa ɗaukar gangan jikinta ta yi saboda tashin hankali na sauyawar Sadiq lokaci ɗaya. Kuka Fituwa ta saki tare da fita daga fat ɗin da gudu, jin ta fita ya sa Sadiq jingina da ƙofar ɗakin. Ya lamshe ido, har cikin ransa yake jin sautin kukanta, amma kishi ya hana su sauraron ta. Da gudun tsiya ta wuce Momi a falo ta shige ɗakin ta, saman gado ta faɗa tare da sakin wani kukan mai cin rai har da shishshika, kuka ta ci ta gari sannan ta tashi. Momi da ke falo bin Fituwa ta yi da kallo tana mamakin me ya haɗa su da Sadiq haka, ko ma dai menene, ai sun saba za su shirya ne, amma abin mamakin ba sa kai haka. Kawai da zancen Momi ta yi tare da ci gaba da kallon ta abinta. Dan yinin yau babu wanda ya ci abinci a cikin su, banda kuka babu abin da Fati take yi. Shi ko Sadiq sai bakin rai da yake fama da shi shine kaɗai abin da ya dame shi. Iska ce mai sanyi take kaɗawa, da alama ruwa za a yi saboda damuna da ta fara shigowa. Ƙarar cida ce kawai ke tashi cikin window. Sadiq ya tsaya a hankali, ruwa ke sakowa, kallon ruwan yake yanda yake sakowa da ƙarfi. A wannan karan lumshe idanuwansa yayi tare da ware ya koma saman gado ya kwanta, jikinsa ba daɗi. Bangaren Fituwa kuwa, tun da aka fara ruwa ta lallaɓa cikin bargo, jikinta yayi raurau da zazzaɓi. Baki ɗaya yinin yau babu wanda ya yi wa wani magana cikin Fituha da Sadiq. Horon ɗaki suka yi wa kawunan su ba tare da sun nemi abin sama bakin salatin su ba. Ba wai kuma ba sa jin yunwa ba ne ba, a'a, abincin ne ba zai samu mahalli ba. Har bacci ya kwashe su a hakan. Washe gari shiryawa yake yi cikin manyan kayan su, kasancewar yau za su je meeting ɗinsu. Fituha ce meeting ɗinsu na family. Fituwa ce ta faɗo masa a rai, kawar da tunaninta ya dan har yanzu bai huce ba, kana ko kuma ko da zai huce din ya san sai ya dawo daga meeting ɗin. Cikin isa yake saukowa daga saman bene, lokacin har su Momi sun shirya suna falo zaune zaman jiran fitowar Sadiq da Fituha ɗin. Ganin Sadiq ya sako ya sa Momi ta ce wa Jidda, "Maza kira antinki mu wuce." Ko da Jidda ta shige cikin ɗakin, a ɗaki ta samu Fituha kwance tukunkune cikin bargo. Fitowa da yi da sauri daga ɗakin tare da cewa, "Momi, anti bacci take yi kuma ba ta jin daɗi." To fa dama ai Fituha ba ta kai haka tana bacci. Shiga ɗakin Momi ta yi tare da ƙarasawa wajen gadon da Fituha take a hankali. A hankali a hankali Fati ta buɗe idanuwanta jin kiran da Momi take yi mata, wanda suka yi mata nauyi saboda tsabar kuka. Kallon da Momi ta yi ta ce, "Me yake damun ki, Fituha?" Dafa kai ta yi tare da cewa, "Momi, kaina ne yake ciwo." "Wayyo, sanni kin ji, dama meeting za mu, tunda ba kya jin daɗi ki zauna kawai a gida." "To kawai," ta ce tare da shigewa cikin bargo, sannan Momi ta fita. Ko da ta fita, Sadiq ta aika ma harara tare da ayyana ma aranta idan sun dawo za ta yi ma abin tufkar hanci. Ko da suka je, bayan an gama abin da duk ya tara su a wajen na daga taron meeting ɗin da ya danganci family ɗin nasu, gyaran murya Alhaji yayi tare da cewa, "Kuma ga wata muhimmiyar sanarwa. Majid ya samu matar da zai aura." Sadiq da ke zaune saman kujera gaban sa ya ƙara yankewa ya faɗi ras ras.
Muryar Alhaji Babba ce ta dawo masa dodon kunne. Alhamdulillahi mun nema an ba mu saboda karamci, ba kowa bace ba sai yar gidan Ibrahim wanda yake riko Futuha. Har gidan iyayenta muka je mun yi bincike, ashe ma akwai sanayya a tsakaninmu, kuma sun amince sun ba da. Haka ya mana daɗi matuƙa. Wani irin gumi ne ya karyo masa Sadiq matsanancin zafi, take nan da nan ya fara jin jikinsa kamar an hura masa wuta. Jikinsa ne ya ɗauki rawa jin kalaman Alhaji yake tamkar saukar aradu, wani irin amo kalaman suke masa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Ba Sadiq ba, hatta Mami sai da ta girgiza da wannan furucin, ita da take ƙoƙarin furta abin da ke ranta sai gashi an musu shigar sauri. Da ƙarfi ƙirjinta ke bugawa tana tunanin halin da ɗan autan nata zai shiga. Wata kalmar ya ƙara jefowa a karo na biyu. Sadiq kuma mun yanke shawarar bashi ƙanwarsa Basma, amma da sharaɗi idan har ya kawo wanda yake so nan da sati ɗaya kamun a sa biki, to za a basa dama ya auri wanda yake so. Basma ma kuma ta haƙura, wannan shine hukuncin da na yanke. Sannan ya kalli baban Basma ya ce, Alhaji Kabiru, cika mana taro da addu'a. Gabaki ɗaya falon juyawa Sadiq yake yi masa, da ƙyar ya samu ya miƙe, jiri na neman kada sa. Majid dai banda murna babu abin da yake yi, finally yanzu zai samu Fatu. Shawo kanta kawai ya rage masa, ko ta kan Sadiq bai ba haka Basma baki har kunne tana ganin shawo kan Sadiq ya so ta ba abu ne mai sauƙi ba, ba abu ne mai wahala ba, kamar yadda Umma ta shaida mata. Sadiq ne kadai da Mummy ba su yi farin ciki ba, sai Hanan da tashin hankali ya hana ta motsin kirki. Sanin matsayin da Fatu take a wajen Sadiq ne ya hana ta motsin kirki kuwa yana fitowa daga falon wajen adana motoci ya nufa cikin sauƙi, cikin sauri. Cikin sauri ya ɓalla murfin motar ya shiga da gudu, ya fusgi motar har baka kan titi, gudu yake tsulawa kamar zai tashi sama, ko ganin gabansa baya yi. Saboda tashin hankalin da yake ciki mara misaltuwa. Fatu da Majid abin kamar a mafarki. Yana isowa gida ya danna horn da ƙarfi dan san bai ma san me yake yi ba. Bala mai gadi na buɗe masa gate ya ce subhanallahi, saboda yadda Sadiq ya shigo da motar a mugun gudu kamar zai tashi da bala'i, kamar zai tashi da Bala mai gadin. Ko daidaita parking ɗin ya kasa yi balle murfin motar da ya fito daga ciki. Cikin sauri ya wuce part ɗin nasa, yana shiga ya zame bakin gado tare da dafe kansa, jijiyar kansa duk ta taso saboda tsabar tashin hankali. Maganar Alhaji Babba na dawo masa cikin dodon kunne. Mikewa ya shige bedroom saboda har yanzu bai ma daina ganin jirin ba. Gani yake kamar kunnuwan nasa ba daidai suka je masa ba. Kneel yayi a wurin, bakinsa na rawa ya furta, ba haka ba ne ba, ba zai yiwu hakan ba. Abin da kunne na ya ji ba haka ba ne ba. Fatali da kayan ɗakin Sadiq yake kamar sabon kamu. Duk abin da ya ɗauka sai ya wurga da shi ya watse. Haka ya dawo ƙasa sai da ya yi ma ɗakin fata-fata, ya shiga toilet da kayan jikinsa kamar ya saka ma kansa ruwa. Maganganun Alhaji Babba har yanzu yawo suke masa a cikin ƙwaƙwalwa. Wata zuciyar ta ce, wato jiya Futuha ta ba Majid izinin turawa gidansu. Dama Futuha ba sona take yi ba. Jikin Sadiq na rawa ya furta kalaman, bakinsa haɗiye kukan da yake yi yayi ba shiri ya fito sharkaf ya zauna a ƙasan kafet, bai damu da kayan da ke jikinsa ba. Ya takure waje ɗaya. A ɓangaren Futuha kuwa tun sanda su Momi suka fita gabanta yake faɗuwa, ta rasa dalilin hakan, ta rasa sukuni. Jin an buɗe ƙofar ɗakin ya saka ta waigowa. Momi ce tsaye a bakin ƙofa, murmushi Futuha ta saki wanda iyakar shi leɓanta, ta ce, Momi, har kun dawo da wuri haka? Ita ce tana ƙoƙarin danna damuwarta ta ƙarasa shigowa, zama ta yi a kusa da Futuha cikin sanyin murya ta ce, Futuha, gobe da safe ki shirya zaki je Wudil. Baffa na son ganin ki. Sannan ta tashi ta fito, kallon Futuha ta bi Momi da shi, take nan jikinta ya hau bari da tsoro sosai. Ko dai uncle ya kai ƙararta can ƙauyen su ne? Kawai da zancen ta yi ta san ma ba zai taɓa yin hakan ba, amma zuciyarta na cike da tambayoyi. Ganin ba ta da mai bata amsar ya sa ta haƙura. Ola Sadiq ya kira a waya, bugu ɗaya zuwa biyu ya ɗauka. Ina son ganin ka, Sadiq ya faɗa a taƙaice. Ko da Ola ya zo ganin watsin da aka yi ma ɗakin Sadiq ya tsorata shi. Kallon Sadiq ya yi da magana a bakinsa, ganin fuskar Sadiq ɗin ba annuri ya sa ya ja bakinsa ya tsuke. Nuni ya yi masa da ya gyara ɗakin, shi kuma ya shiga ɗaki ya kwanta a saman kujera yana jin wani ƙuna da suya a zuciyarsa ke masa, hawaye ɗaya na bin ɗaya saman fuskarsa kamar ba soja ba. Gabaki ɗaya gidan Alhaji Ibrahim ba wanda ya rintsa daga Jidda sai Abba kawai ne suka samu bacci. Bangaren Sadiq banda kukan zuci babu abin da yake yi. Fituha kuwa tunanin me yasa Baffa ke neman ta take yi. Ko dai inna ce ta rasu ba a san faɗa mata. Girgiza kai kawai take faman yi domin ba ta da amsar bawa kanta. Tun da safe Fituwa ta tashi ta shirya cikin riga da siket ɗinta na atamfa yellow mai ratsin fari a jiki. Masha Allah, kayan sun hauta sosai, sai dai fuskar ta yi fayo. Bayan ta kammala ta fito falo cikin nutsuwa ta gaida Momi da Abba da ke karyawa. Jidda na gefe ita ma ganin bata ga Sadiq yasa gabanta faɗuwa. A karo na biyar jikinta ba ƙwari ta zo ta haɗa shayi, kurɓa biyu zuwa uku ta aje tare da cewa Ta ƙoshi. Momi ce ta yi saurin ɗagowa tare da cewa, "Wai nufin ki hakkin ƙoshi, Futuha?" "I Momi, dama idan zan yi tafiya bana wani cin abinci." "To shikenan," Momi ta ce, sannan ta ƙara da cewa, "Ga direba nan zan haɗa ku da shi, idan ya kai ki zai maido da ke, ki gaida mutanen gidan, sannan idan kin isa ki kira ni ki faɗa mini." Lakwaba kai Fituwa ta yi tare da cewa, "Momi, ai jiya wayar tawa ta lalace." Garin yaya ta lalace? Faɗowa ta yi daga saman madubi ta ɗauke. Ayya, to bari na baki baby Nokia ɗin nan, idan kin dawo a sake wata ko? To, Fituwa ta ce tare da shiga ɗaki ta ɗauko sim ɗinta. Mika mata wayar Momi ta yi, ta zura sim ɗin nata ciki. Har ta kai bakin ƙofa ta dawo ta haura sama part ɗin Sadiq. Part ɗin ta nufa a hankali, ta murɗe ƙofar, ta je ta ji ta ƙulla gam. Tsoro ne ya kama ta, amma ba yadda ta iya, haka ta dawo tare da yi ma kowa sallama. Jidda ko sai rigima take yi sai ta bi ta Futuha, Futuha tana dariya, Momi ta hana ta. Shigewa mota ta yi, direba ya harba da su kan titi, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci suka isa Wudil. Cikin kwatancen Futuha har direba ya kawo ta gidan nasu. Fitowa ta yi a hankali tana ƙare ma gidan nasu kallo. Gabaki ɗaya gidan ya canza mata a yanda ta san sa, mamaki ne ya bayyana a fuskar ta. Ƙarasa shiga ta yi ciki da sallama. Inna da ke falo ce ta fito da murna tana yi ma Futuha maraba da zuwa, duk da Futuha bata cikin jin daɗi, amma a yadda Inna ta gane ta sai ta ji hankalinta ya kwanta. Falo ta ja ta suka shiga, har yanzu mamaki da shimfiɗa a fuskar ta. Tana ƙarewa gidan nasu kallo yadda yayi kyau, ko a birni sai haka, tace cikin sanyin murya, "Inna, wa ya gyara gidan nan haka?" Murmushi Inna ta saki tare da cewa, "Yaron arziki Sadiq mana, wallahi shi ya mana wannan abin arzikin. Ya canza mana gida ya koma kamar aljannar duniya." Murmushi Fituwa ta saki mai cike da jin daɗi. Baffa ne ya yaye labulen ɗakin ya shigo, har ƙasa Fituwa ta tsuguna ta gaishe shi. Amsa mata yaya taƙaice, sannan ya samu wuri ya zauna, ita ma Fituwa ƙasa ta yi ma kanta mazauni tana jiran jawabin Baffa. Gyaran murya Baffa yi tare da cewa, "Fituha." "Na'am Baffa." "Fati, na san cewa na miki laifi, amma ki yi haƙuri. Ina fatan ba za ki watsa min ƙasa a ido ba. Ina fata ba za ki bani kunya ba." Duk wannan jawabin da Baffa yake yi kan Fituha na ƙasa, ɗago ido ɗago kai kawai ta yi tare da cewa, "Insha Allahu Baffa, ba zan baka kunya ba." "Yauwa diyar albarka, dama na san ba za ki watsa min ƙasa a ido ba. Dama ɗan uwan Sadiq ne ya zo neman aure ki tare da iyayensa jiya da daddare. Mu kuma mun yi mamaki da wannan zuwan Fituha, ganin lokacin da zuri'a suka kama mana gashi na san babban yaron, hakan yasa na amince, dan na lura yaron mai mutsuwa ne. Kuma dama neman auren budurwa an so iyayenta su zaɓa mata miji na gari, da wannan ne ya la'akari na zaɓa miki Majid a matsayin miji." Da kuma Fituwa ta yi a razana, don sai yanzu ta fahimci inda aka dosa, idanuwanta tab da ƙwalla suka ciko. Nan take hawaye suka fara ambaliya a fuskarta. Me yasa mai kyau zai yi mata irin wannan horon? Me yasa zai yi mata haka? Dama hukuncin da ya ɗauka kenan. Dama Majid ne dalilin fushin da mai kyau yake yi da ita. Me yasa bai ji ta bakinta ba? Fita ta yi daga falon da gudu ta faɗa ɗakin Inna ta saki wani irin kuka mai tsananin ban tausayi. Inna ce ta dafa bayanta tana lallashin ta cikin tattausar murya ta ce, "Haba Fituha, bai kamata ki watsa mana ƙasa a ido ba fa. Duk halancin da suka yi miki bai kamata ki musu haka ba wannan mutanen. Kuma kowane mutum da ƙaddarar da ke zuwa masa a rayuwa. Idan dai Majid alkhairi ne a gare ki, Allah ya tabbatar. Ke dai na yi miki, ke dai naki addu'a ne." Haka Inna ta dinga bi tana tausar Fituha har ta samu ta yi shiru tana sakin ajiyar zuciya. Ko ruwa kasa sha Fituha ta yi, sai bayan sallar la'asar suka ɗau hanyar Kano. Wayar ta ce da ke cikin jaka ta ji ƙarar message ya shigo, sai a lokacin ta tuna ma da Momi ta ce ta kirawo ta. Ciro wayar ta yi ta karanta message ɗin kamar haka: "Sister, ina matuƙar farin cikin sanar da ke yau burina ya cika. Mafarkina ya kusa zama gaskiya. Tun jiya nake ƙoƙarin kiran wayar ta ki shiga. Ba wani albishir ba ne illa yayi Sadiq ya kusa zama miji a gare ni. Na san ina taya ki murnar zama sarka a cikin gidanmu. Sannan kuma ina taya ki murnar zama sarka a cikin family ɗinmu. Daga Basma, yar uwarki." Wani irin kuka Fituwa ta saki mai cin rai, ko ƙarasa karanta saƙon bata yi ba wayar ta faɗi, jikinta ba ƙwari sai bari da jikinta yake yi. Ashiru direba ya juyo ya ce, "Haba Fituha, komai zafi fa maganin sa Allah, addu'a ya kamata ki." Duk wannan magana da Ashiru yake, Fituha na jin shi. Sai dai ba wani fahimtar abin da yake faɗa take yi ba. Kalmar Sadiq ya zama miji ne kawai yake kalmar Sadiq ya zama mijina ne kawai yake yawo a cikin kwakwalwarta har suka isa garin Kano. Fituha na sheka kuka kamar ranta zai fita, ko da Ashiru yayi horn aka buɗe gate, kafin ya tsaida mota ta ɓalla murfin motar ta fito da gudu. Sai da yanzu ya ji ƙarar shigowar mota, daga labule yayi tare da komawa ya ci gaba da zariya a bedroom ɗin nashi. Da gudu Fituwa ta haura sama Ko kallon mutanen falon bata yi ba, part ɗin Sadiq ta wuce. Allah ya bata sa'a tana buɗe ƙofar ya buɗe. Ganin bata gan shi a falo ba yasa ta shigewa cikin ƙuryar bedroom ɗin nasa, faɗawa ta yi a jikin Sadiq da ke tsaye tare da sakin kuka mai cin rai. Don sai da Sadiq ya yana jin yadda Fituwa ke shekar kuka, sai yanzu ya gane ba sa hannun Fata a cikin abin da ya faru. Cikin sarƙewar harshe ta ce, "Uncle, dan Allah kakka min haka, wannan horon yayi mini nauyi, wallahi ba zan iya ɗauka ba. Ka ji mai kyau, dan Allah uncle ɗina ka taimake ni, kai ne farin ciki na. Da ma a ce mafarki nake yi, da ma a ce abin da na ji ba gaske ba ne ba." Ta ƙarasa zancen tare da sakin wani sabon kukan da ya zo mata a bazata. An saurari nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.